Bismillahirrahmanirrahim. Wannan hoto da masu kallo suke gani yanzu haka hoto ne da aka ɗauka a ɗaya daga cikin ziyarar da Jagora Said Zakzaki Hafizahullah ya kai makwancin shahidan waƙiyar Sani Abacha, wadda take Ƙofar Kona cikin birnin Zaria. Wannan waƙi'a ta Janar Sani Abacha shekara ta 1996, bisa umarnin shugaban ƙasa na mulkin soja na wancan lokaci, Janaral Sani Abacha, ta hannun gwamnansa na Kaduna, Kanar Hamidu Ali, tare da taimakon kwamishinan 'yan sanda na wancan lokacin, Yakubu Shu'aib. Asubahin ranar Alhamis, 12 ga watan Septemba na shekarar 1996 ne jami'an tsaro suka yi cincirundo a gidan Jagora Said Zakzaki Hafizahullah da ke Kwarbai cikin birnin Zaria, inda suka fake da wata takarda ta waranti na yin bincike a gidan don gano makamai. Bayan da suka kammala bincikensu babu abin da suka gani, suka kama Jagora Said Zakzaki Hafizahullah suka yi Kaduna da shi. Wannan ne ya zama na farkon tsarewar Jagora Said Zakzaki Hafizahullah a hannun jami'an tsaro tun daga wannan rana ta 12 ga watan Septemba shekara ta 1996 har sai 18 ga watan Disamba shekara ta 1998. Idan Allah ya kai mu gobe Talata 12 ga watan Septemba shekara ta 2023 ake tunawa da wannan waƙi'a. Waƙi'ar Sani Abacha.
الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To dama an gama jawabi, a ainihin nan ba mun zo jin jawabi ba ne, mun zo ziyara ne. Kamar da aka sani, wannan waƙa wadda ta auku shekara 19 daidai da daidai da suka wuce, ƙidayen shamsiya kenan. Domin a kamariya ma ya kusa kaiwa 20. Lokacin na jin a Rabi'u Sani ne ko? Rabi'u Sani ne. To wannan Rabi'u Sani ne zuwa yanzu shekara 20 ne mu a nan ƙidayen kamariya. To lokacin kun san yadda yake wani ainihin fitina mai kamar wannan irin ta farko da aka fara gani ke, wanda a baya sun ta yunƙuri na ima wannan kira ta hanyar kutse da haddasa fitinoni. To kuma da suka ga abin duk ya ƙiwa, fitinan wanda suka ɗauka ta ƙarshe sun gama da harka shine wanda suka ya sabbaba tafiyan 'yan tawayya. To sai suka ga kuma daga baya wannan ya sami fasha, wato abin buƙata ba ta biya ba. To sai suka zautu. To sai suka buɗe da hauka sosai, na irin ba sani ba sabo. To har a lokacin mun san irin wannan lazim zai auku, kamar mutum da ɗabi'ar hanya ce zai auku, amma mun ga kamar sun gaggawa, lokacin yin wannan bai yi ba tukuna. Ya kamata a ce ainihin lokacin da suka ga alamar ƙarshen su ya zo ne, zaman da ƙarshen ya zo yakan irin abin da Bahaushe kan ce tabarman kunya a naɗe da hauka. To yakan zama ya haukace ne kawai, saboda yana ganin ya rasa. To su a lokacin lallai suna ganin mulkin su kam daram, kuma da'awa ba ta barazana ga mulkin su alal aƙalla. To amma dai abinka da wanda yake ma wasu aiki, su dai suka gani za su yi wannan, suka yi ba sani ba sabo. A tsammanin su shikenan sun yi na ƙarshe ne, sai dai a zuciyarsu ta sawwala musu su ɗauki mataki mataki. Matakin farko kamu. To sun san suna yin kamu ɗin nan za a fito a yi ta muzaharori. To sai su buɗe muzaharar wuta, sai sun ji tsit, sun murƙushe shi.
Sannan sai su zo da wa'anda suka kakkama ɗin, sai su bindige. To sai shi ke zance ya ƙare, an gama. To zuciyarsu ta saurara musu wannan, sai suka fara da kamu, sai suka buɗe wuta akan mazaharorin. To sai su mazaharorin suka ci gaba. Wannan mun ji wannan daga bakin wanda shi ya riƙa magana da su, yana kuma magana da mu, shine marigayi Gulf Captain Usman Jibril, wanda yake cewa lalle sun ji firgita. Don shi tun da abin ya faru ya nuna musu cewa lalle sun yi kuskure, ba abin da ya kamata ya yi kenan. Suka ce sauraron shi, sai da abin ya birkice musu, sai suka fara neman duk wanda suka ba su wayannan shawarorin, suka fara cewa to ina mafita. To sannan ne suka kusa da zuwa suna tattauna da mu lokacin muna tare, har ma yanzu kan ga yana komawa sai ka ji wai ka gaji me ya ce a maganar kenan. Ainihin ana tattauna duk sun ga ainihin abin ya ba su al'ajabi cewa mutane suna ta fitowa. To in dan ba ku dan kisa dan kaɗan dangane da shahadan Sayyid Bakar Sadr, wanda yake Saddam ya kama shi, sai ya tsare shi, ya ce a baza jita-jita cewa ya kashe shi. To sai aka baza cewa Saddam ya kashe Sayyid Bakar Sadr. To sai ya ji tsit, ba ya ji kwana 3 ba abin da ya faru. To sannan sai ya ce ashe ma ba sannan sai ya kashe shi. Wannan daga baya da aka fahimci wannan, don ainihin lokacin da aka kashe Sayyid Bakar Sadr, an ba wani ma'aikacin makabarta ne, aka ce wannan wani mutum ne ya mutu, je ka bizne shi. To sai je haƙa rami ya bizne shi a ganin su da dare, sai cire shi ya canza masa wuri, don ya san tana yiwa su suka ɗauke shi. To sai bayan hambara Saddam ne zuwa mukan yi transfer ne daga gidan wahala zuwa gidan huta. To kaga kenan, wato in har ainihin za a ba da tsoro da mutuwa ne, ainihin sai dai a ba wani tsoro, amma ba wanda dama yake shauki. To har bayan nan, domin ba rana ɗaya kai wannan waƙen ba, ai akwai lokacin da aka dinga fitowa suka yi ta kisa ɗin. Kuma an yi a nan, da bayan an yi na Zaria aka yi na Kaduna, sannan kuma aka yi Sokoto, aka yi gasa, aka duk da jumla dai gaba ɗaya ne muna da tabbacin sun kashe kamar mutum 66 a wannan waƙe, kusan mutum 66, ba su kai 70 ba, sun haura 60 ko? Oh, to duk gaba ɗaya na waƙen kenan. A wanda dai aka yi na waƙen particularly kamar 60 da wani abu ne, bai kai 70 ba. Na waƙe ɗin duk na garuruwan an tattara. To aka haka na aka yi, sannan sai abin ya zo ya lafa. To mu nan mun zo ne ziyarar su shuhada ɗin, don a wurin mu su rayayyu ne, a wajen ubangijin su ana azurta su. Wani abin da na son faɗa tun da suka mun kaɗan manta shi ne business. Sai ce to kila su ne suka kashe kansu don su yi kamfen. Da yake dai kun san dabara ya kubuce musu, amma cikin kubucewar dabara suna cewa to shi wannan mutumin da kuka kama, ana nufin ni kenan. To me yayi? Sai suka ce ana bincike a ga ko yana yin gidan rediyo ba izini. Su ma ba su shirya don menene suka kama shi. Duk komai su kurkuce musu. To a lokacin sai suka ga cewa ya abin da ya kamata su je su ƙwace gawawwaki a wajen gida Alhaji Ɗanlami, da aka fuskanci suna nan sun tsare hanya har zuwa kasuwa, sai aka shigo ta lunguna aka bullo nan. To shi yasa ainihin ya zama na ainihin.